أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya a bisa kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka a kuma wannan makaranta mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwar mu, ya albarkaci abin da muka gabatar da kuma wanda za mu gabatar, ya sanya ya zama hujja gare mu gobe alkiyama ba hujja akan mu ba. Darasin da ya gabata a wannan littafin namu na Mulhaq al-I'rab, wanda ya gabata idan ban manta ba, mun karanta babul asma'i allati turfa'u bil wawi wa tusamma al mu'talla, wanda matashi darasin mu ne insha Allah shine babu hurufil illa. Babi zai magana dangane da haruffan illa. Sai ya ce wal wawu wal ya'u jami'an wal alif kunna huruful i'tilal al mubtadi. Wal wawu harafin wawi, wal ya'u da ya, jami'an baki ɗayansu, wal alif da kuma harafin alif, kunna huruful i'tilal. Waɗannan guda uku su ne harufan illa al-muktanif waɗanda ake tabbatar da magana a kansu. Ma'ana a nan yana nufin al-aliful munfatih ma qablaha, alifin da abin da ke gabanta fataha yake da akwai, wal ya al-munkasir ma qablaha, da ya wanda abin da ke gabanta ke da kisra, wal wawu idan damma ma qablaha, da wawi idan harafin da ke gaban shi ya zan damma yake da akwai. To kaga babu shakka idan ka dubi harakat ɗin guda uku wanda su ne damma da fataha da kisra, ƙwarai akwai dangantaka tsakanin su da harakat ɗin da suka gabace su ko kuma harufan da ke biye da su baya. Sai i'rabul ismil manqus, li'irabi na suna wanda yake manqusi. Suna manqusi shine sunan da yake karewa da harafin ya. Sai malam ya ce wal ya fil qadi wa fil mushtari sakinatun fi raf'iha wal jarri wa tuftahu al ya'u idha ma nusiba nahaw laqitu al qadi al muhaddaba. Yace wal ya, harafin ya, fil qadi, idan ka ce al qadi mai hukunci kenan, wanda shine a Hausance muke cewa alƙali, amma alƙadi don kun san wani ɗabi'a na Bahaushe, mafi yawancin idan ya ari kalma ta Larabci, idan ana ta'abirinta da harafin badun, to shi Bahaushe sai ya canza badun ɗin zuwa lama. Alƙadi sai ce maka alƙali, wadahiyya sai ce maka layya, wadduha ya ce maka wallaha. Mun fahimta? Bayaba bayaba sai ce maka bayala, irin wanda ake bari ta gefen rubutu a ce an bar bayala, sai ce maka bayaba, sai ce maka bayala. Sai ce wal ya fil qadi wa fil mushtari sakinatun. Kalmar mushtari shine mai saye, wannan ya din sakina ɗauri gare ta. Ta fuskar li'irabi sakina khabar ne lil mubtada. Ina mubtada din? Shine wal ya'u sakinatun. Mun fahimta? Ya daure ta ake a kalmomi na alqadi da mushtari fi raf'iha wal jarri, idan kalmar ta kasance marfu'a ko majrura. Wa tuftahu al ya'u, amma ya din za a iya mata fataha idza ma nusiba, idan an yi mata nasaba. Nahau laqitul qadiyal muhazzaba, kace laqitul qadiya, na gamu da alƙali, al muhazzaba mai hankali ko mai tarbiyya da tunani. To a nan mahallu shahid, inda zaka sanya kalmar alqadi a ɗaya daga cikin wuraren da suna zai iya samun kanshi marfu'i, Misali ka ce ja alqadi, ba za ka ce ja alqadiyu ba, ja alqadi haka za ka faɗa. Ko kuwa a'a, sami'tu min alqadi, ba za ka ce sami'tu min alqadi ba, saboda akwai sikal, harkar za ta iya bayyana a lokacin raf'ar, lokacin jarra, sai dai za mu kaddara ta, sai dai mana amin zuhuriha as-sikal, amma idan nasaba ce za ta bayyana. Sai ka ce laqitu fi'lun wa fa'il, al-qadiya maf'ulun bihi mansubun bil fatati zahir. Wa nawwin al-munkar al-manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa, تقول هذا مشتر مخادئ وافزع إلى حام حماه مانئ. ونون المنكر المنقوصة, sunan da yake manqusi wanda ya kare da ya amma sai ya zama nakira, wannan sai kai mar tanwini fi raf'ihi, wajen raf'a wa jarrihi da kuma jarra, khususa musamman wajen jarra. Taqulu sai kace hadha mushtarin, hadha mushtarin, a nan wurin khabar ne na mubtada, hadha mushtarin, dan ba za ka ce hadha mushtariyun ba. Mukhadi'u dubi sifa, shin da za mu karanta ka ce hadha mushtarin mukhadi'i, ya zama kuskure, saboda mukhadi'u na'at ne, wa na'atul marfu'i marfu'un. Amma me yasa muka yi mar kisra kuma munawwani? Saboda suna ne manqusi. Ba dan kasantuwar shi manqusi ba ko kasantuwar shi nakira zaka ce hadha mushtari, sai da hadha mushtarin mukhadi'u wafza ila hamin himahu mani'u. Wafza kazabar ka yi gaggawa ila hamin zuwa ga wani mai kiyayewa wanda himahu kiyayewar shi ko hurumin shi mani'u ƙwarai zai iya hanawa abin da zai same ka ya same ka. Mun gane da kyau kalmar hima, hurumi, abin da ake killacewa a wani wuri. Shi yasa ake ambatan lauya a ce masa muhami, wanda yake baka kariya cikin abin da kake shari'a kan shi. To a nan wurin ɗan uwa, kusan abin da za mu fahimta cikin wannan baitotan guda huɗu, za mu iya fahimtar suna in ya kasance manqusi yakan zo a halaye ne guda uku. Ko dai ya kasance an yi masa ta'arifi da alifi da lami, kamar can da yake cewa laqitul qadiya, ko kuma ya kasance an yi masa idafa, wato ya zama mudafun a samu mudafun ilaihi, ko kuma ya kasance ya zo na kira. Misali yanzu idan ka ce qadi na kira ne, alqadi ma'arifa ne bil alif wal lam, qadi makkata alƙalin makka, mu'arraf ne da idafa, kuma sai ka ce qadin. To a dukkanin halayen guda uku mun fahimta, nasaba za ta iya bayyana akan ya, amma raf'a da jarra ba sa bayyana. Misali sai ka ce zaranil wali, zaranil wali, gwamna ya ziyarce ni. Kaga alwali ai shine fa'ili, marfu'i ne bi dhammati muqaddara mana min zuhuriha as-siqal. Sai ka ce a misali zurtu alwaliya, zurtu alwaliya, na ziyarci gwamna. Alwaliya za ka yi nasaba. Zahabtu ila alwali, na tafi wajen shugaba. Wannan in ya kasance mu'arraf ne da alifi da lami. To haka in ya kasance mu'arraf da idafa, misali zarani walil basara, gwamnan basara ya ziyarce ni. Zurtu waliyal basara, waliyal basara, na ziyarci gwamnan basara. Zahabtu ila walil basara. Mun fahimta? To haka nan da zai zanna kira walin, ka ce zarani walin, Zurtu waliyan, zahabtu ila walin. Mun gani? To halayen guda uku duka nasaba takan bayyana akan ya, sawa'un suna manqusi ya kasance mu'arraf ne da alifi da lami, koko ya kasance mu'arraf ne da idafa, dukkan su koko ya kasance na kira ne, babu ma'arifa tare da shi ta alifi da lami, sannan babu ma'arifa ta idafa. To dukkan su zaka kaddara bamma akan shi, ka kaddara jarra saboda thiqal, sannan zaka bayyana fataha kan shi. Wa hakaza taf'alu fi ya'i shaji wa kulli ya'in ba'da maksurin taji. Hadha idha ma waradat mukhaffafa fafhamhu anni fahma safil ma'rifa. Sai malam ya ce wa hakaza, hakanan taf'alu fi ya'i shaji, zaka aiwatar aya ta ashaji, shaji misali. Sai ta wa kullu ya'in, dukkanin ya ba'da maksurin taji, idan ta zo bayan kasara. Misali alqadi, almushtari, almustaqsi, da abin da ya kama da wannan. Wa hadha idza ma waradat mukhaffafa, wannan haka hukuncin ta zai zo in ta kasance mukhaffafa, ma'ana babu sikan tare da ita. Nan yana son ya bambanta mana ya mukhaffafa da kuma wanda akwai shidda tare da ita. Misali in kace alqadi, ya ce mukhaffafa, haka nan in kace almushtari, in kace sa'i, wali, dukkan su mukhaffafa ce. To amma sabanin Aliyu mushaddada ce, sabanin kasariyu mushaddada ce, kamariyu mushaddada ce. Mun fahimta da kyau? Na'am. Wani sa'in abin da ya sa malam a nan wurin ya ce mana da ya ce wa haka za ta fa'alu fi ya ishaji wa kulli ya'in, da dukkanin ya taji wadda ta zo ba da maksurin, bayan harafin da ke da kisra. Ina fata muna ganewa. Idan ka ce alƙadi, ya ta zo bayan harafin da ke da kisra shine badu. Al-mushtari ta zo bayan harafin da ke da kisra shine ra'un. Al-mustaqsi ta zo bayan harafin da ke da kisra shine sadun, saboda ya kauda ma ya wadda kafin ita sakini ne dan uwanta. Misali kamar irin su zabiyun, jadiyun, saqiyun, da abin da ya kama da wannan. Zabiyun barewa, ita ma ya ce, sai dai mutaharrika ce. Zabiyun harafin da ke gabanta kuma sakini ne wanda kafin ita. In ka ce jadiyun, jadiyun kamar ɗan tinkiya ko ɗan akuya. Haka nan saqiyun. Babul maqsur bil asma'i wa hadha idha ma warada al mukaffafa fafhamhu anni. Yace ka fahimci maganar a wuri na fahama safil ma'arifa, fahimta ta wanda yake da lafiyayyen sani. Babul maqsur bil asma'i, babi zai magana dangane da suna wanda yake maqsuri. وليس للإعراب فيما قد قصر من الأسامي أثر إذا ذكر، مثاله يحيى وموسى والأصى أو كحيا أو كرحا أو كحسا، فهذه آخرها لا يختلف على تساريف الكلام المؤتلف. سيساي وليس للإعراب فيما قد قصر من الأسامي أثر. وليس أثر باب والتاسيري من الأسامي daga cikin sunaye fi ma qad qusir, idan sunan ya zama qasuri, babu tasiri lil i'rabi ta ɓangaren i'rabi idza dhukir, har ma idan an faɗi dalilan da ke hukunta ƙarshen kalma canza. Mun fahimta? Malam sai ke ci mana idan suna ya zama qasuri ne. Shin me muke nufi da suna maksuri? Sunan da ƙarshen shekari da alif shine maksuri, aliful maksur. Kamar yadda sunan da ya gabata mu ambace shi da manqusi saboda ya kare da harafin ya, yanzu duk sunan da ƙarshen shi ya kare da alif sakini, aliful maksur, sai mu ce wannan sunan maksuri ne. Sai shi to wannan li'irabi baya tasiri akan shi.
Kaga yanzu wancan suna manqusi ne, irabin yayi tasiri ta hanyar bayyana fataha kan ya, duk da mun kaddara bamma, mun kaddara jarra, to amma shi wannan dukkan su baki din ba sa bayyana, kaddara su zami. Shine abin da yake magana. Sai sha misaluhu Yahya, misalin sunan Yahya, wa Musa, sunan Musa, wal asa, da kuma sanda, au ka hayan, ko kuma haya shine girgiji, ruwan sama, shi ake da shi haya. Au karaha ko rahan, dutsen nika. Au ka hasa, hasa kuma tsakuwa wadda ake jifa da ita. A nan abin da za mu fahimta, ‘yan uwa, suna maksuri kenan, kamar malam ya kasa mana su gida biyu. Akwai sunan da tanwini zai iya shiga cikin shi, akwai wanda tanwini baya shiga. Mun fahimta? Domin da ya ce maka Yahya, na Yahya wa Musa wal asa, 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 sanda. Misalin Yahya da Musa, tanwini ba shiga cikinsu. Ba zai yi kace Yahayan ko kace Musan kai mata tanwini, ba zai yi ba. Amma kamar haya, ka yi cewa hayan, raha ka yi cewa rahan, haya ka yi cewa hayan, ko kuma hasa ka ce hasan. Hatta kafa, ƙeya kenan ko, ka yi cewa kafan. Nada, raba da ke sauka, ruwan sama, ka iya cewa nadan. To amma dukkansu kowannen ɗayan daga cikin biyun, sawa'un wanda ke ɗaukar tanwini da wanda baya ɗaukar tanwini, dukkansu kowanne za a kaddara masa harka ne. Kuma sannan wancan haya ɗin za ka iya shigar da alifi da lami, ka iya cewa alhaya, al'asa, kamar yadda ya shigar da al'asa a nan wurin ko. Amma ba yiwuwa ka ce al-yahaya ko ka ce al-musa, amma dukkansu makasuri ne. Sai dai wancan tanwini zai iya shiga cikin shi, sannan alifi da lami zai iya shiga cikin shi. To amma wannan sashen kuma tanwini baya shiga, haka nan alifi da lami baya shiga. Sai malam ya ce fa hadihi, waɗannan sunayen, akhiru hala yaktalif, ƙarshen su baya canzawa, ala tasarifil kalam, a bisa canzawar zance, al-mu'talif, zancen da ke haɗuwa ya ba da ma'ana. Misali yanzu, kamar yadda na gabatar da misali, idan mun ce ja'a Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, sami'tu min Muhammadin. Mun fahimta? Kaga wannan i'rabi ya bayyana. To misali sai ka ce ja'a Yahya, ra'aytu Yahya, sami'tu min Yahya. Duk idan an tambaye mu harakat din, za mu ce muqaddar mana min zuhuriha at-ta'azzur, at-ta'azzur, saboda baya bayyanuwa ko. Mun fahimta? Yahya, Musa da kuma al'asa. Wannan zai saka dubi faɗan Allah da yake cewa yawma la yughni maulan am maulan shay'a, maulan am maula, la yughni maulan. Na farko marfu'i ne saboda fa'ilin yughni ne. Am maulan na biyu majaruri ne saboda ga harafin jarra ya shige shi. Amma duk da wannan kaga sai dai ka kaddara rafa'a ga na farkon, na biyun kuma ka kaddara masa jarra. Sai malam ya ce babu at-tathniya, babu zai magana akan tasniya. Wa raf'u ma sannaitahu bil alifi ka qawlika zaidani kana ma'lafi, wa nasbuhu wa jarruhu bil ya'i min ghairi ishkalin wala mira'i. تقول زيد لابس بردين وخالد منطلق اليدين. Magana kan suna wanda yake tafniya shine suna musanna wanda yake nuni akan abu guda biyu. Sai sha wa raf'u ma sannaitahu, yin raf'a na suna musanna yakan kasance bil alif, akan yi shi da alif. Ka ƙaulika, kamar misali ka ce azzaidani kana ma'lafi, zaidu guda biyu sun kasance abin sabawa ta, na saba da su.
Az-zaidani kana ma'alafi. Mun fahimta da kyau? Ya za mu yi lirabin az-zaidani kana ma'alafi? Az-zaidani kana ma'alafi. Na'am jazilu. Na'am. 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 Na'am.
وعلامة رفعه الألف.
Na'am.
ألف لأنه مثنى.
Na'am. Sant.
كان فعل ماضي لازم
Na'am.
لأنه من التصرف كان وأخواتها.
Na'am.
يرفع الاسم وينصب الخبر.
Na'am.
الألف.
Aha. Al-alif.
نعم، كان.
Na'am. Al-alif.
كان لا ضمير.
Aha. Kana. Ai kace kana sai kai li'irabin shi ko? Yanzu abin da ya rage li'irabin alif din muke son mu ji.
الألف ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع خبر اسم كان.
Na'am. Ahsan.
ما ألف.
Ma'alafi.
ما ألف. خبر كان منصوب بالفتحة المقدرة وعلامة نصبه منع من ظهورها
Aha.
الثقل.
La.
التعذر.
اشتغال المحل.
لا المحل.
Bil harkat lil munasaba ma'lafi, domin wannan abin nan din ya un nisba ce. Bayan haka mudafun al ya'u damirun fi mahalli jarr bil idafa. Hasan, barakallahu fika wallahi. Ahsanta sun'a jiddan. Sai ta wa nasbuhu wa jarruhu bil ya'i. Shi suna musanna akan yi mar nasaba, a yi masa jarra bil ya'i da ya, min ghairi ishkalin, ba tare da wani mushkila ba, wala mira'i ko kuma jayayya. Taqulu, zaka ce zaidun labisun burdaini wa khalidun munṭaliqul yadaini. Zaidun labisun burdaini, mun fahimta? Burdaini maf'ulun bihi ne. Khalidun munṭaliqul yadaini, Khalid yana da sakakken hannu. Wannan majaruri ne bil idafa. Shi yasa da ban ya ce mana wa nasbuhu wa jarruhu, mutanna za mu yi mas nasaba, mu yi mas jarra da ya, min ghairi ishkalin. Anan ba maganan wani iskali tsakanin malaman nahwu wala mira'i ko maganan jayayya, babu ita. Taqulu, sai kace zaidun mubtada'un marfu'un bid damma, labisun khabar mubtada'in marfu'un bid damma. Amma ismul fa'il ne a bisa sige shi yana aiki irin aikin da fi'ilin ke yi, sai ya zama burdaini maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi liya niyabatan anil fataha, saboda me? Li'annahu musanna, li'annahu musanna. Wa khalidun, ko ka ɗauka cewa alwawu wawul aqafi in ka yi aqafin waccan jumla akan wannan, in ko ka ɗauke ta jumla ce isti'nafiyya, ka ce alwawu hasba ma qablaha. Khalidun mubtada marfu'un bid-damma, munṭaliq khabar mubtada marfu'un bid-dammati wa aidan mudaf, al-yadaini mudafun ilayhi majrurun bil idafa wa alamatu jarrihi liya niyabatan an al-kasra li'annahu musanna. Mun fahimta? To dangane da iya a nan sai malamai suka ce tana da abubuwa guda uku alal akal. Na farko dai harafi ne na li'irabi, tunda ita ce ta wakilci harafin da ya kamata a ce an gani, sannan kuma a matsayinta dai alama ce ta tasniya, tana wakilta abubuwa guda biyu, sannan za ta iya wakiltar nasaba in halin nasaba ne, za ta iya wakiltar jarra idan halin jarra ne. Tayyib. Babu jam'u tashihi, babi zai magana akan jam'i tashihi.
Wato shine lafiyayyen jam'i. To yana ga akwai baitin wanne ne? Watalhaqun nun bima qad sunni min al mafaridi li jabr al wahani. Wa tulhaqun nun, akan riskar da nuni wato a ƙarshen suna wanda yake musanna. To wannan nunin me za mu ambace shi? Za mu ce mas'iwadun min al haraka. Mun gane in ka ce ya dani ko ya daini, me matsayin nunin wannan? Shine malaman nahwu suke cewa an kawo shi zama iwadan min al haraka. Wa tulhaqu nunu bima qad thunni, akan riskar da nuni da sunan da ya zama guda biyu, min al mafaridi, daga ɗaiɗaikun suna. Domin idan ka ce zaidani kamar ka ce zaidun wa zaidun, domin zaidun mufradi ne. In ka ce zaidun wa zaidun, zaidu da zaidu, sai ka haɗe suka ce zaidani. Mun fahimta hisa ce mai mafaridi li jabril wahani, saboda a tsara wahan rauni. Dan babu ko shakka cewa ka ce zaidani ya fi zama sauƙi sama da ka ce zaidun wa zaidun. Misali ka ce ja'a zaidani, wancan ya ce ja'a zaidun wa zaidun, ka gani? Ka ce ja'a zaiduna, ya ce ja'a zaidun wa zaidun wa zaidun wa zaidun, in ba su goma ne sai ya lissafa su kenan wurin. Amma ka ce ja'a zaiduna, daga uku abin da ya sama, ko ma nawa ne dai zaidun sun zo. To shi da nan sai ta yi bil mafaridi li jabal wahani, saboda mu dora raunin da muke da shi. Sai ke cewa sai dai akan samu bambanci ƙwarai tsakanin nuni ta tasniya da kuma tanwini cikin abubuwa guda uku. Yayin da nuni ta tasniya harkar ta yake zama lazumi ne saɓanin tanwini. A wuri na biyu, nuni ta tasniya takan tabbata yayin waƙafi, amma tanwini baya tabbata idan za a yi waƙafi. Sannan nuni ta tasniya takan haɗu da alifi da lami, yayin da tanwini da alifi da lami ba su haɗuwa. Mun fahimta da kyau? Tayyib. Babu jam'i tashih, babu zai magana akan abin da ya shafi jam'i tashihi. Wa kullu jam'in sahha fihi wahidu thumma ata ba'da tanahi za'idu faraf'uhu bil wawi wan nun taba. Mathalu shajan al khatibuna fil jumu'ah fil juma'a wa nasbuhu wa jarruhu bil ya'i inda jami'il arab al arba'i. تقول حي النازلين في منى وسل عن الزيدين هل كانوا هنا. سيتا كل جمع، dukkanin jami'in da sahha fihi wahidu, idan ka ɗauki sunan ƙwara ɗaya suna ne mai lafiya, mufradin shi yana da lafiya. Thumma ata ba'da tanahi za'idu, bayan sunan nashi mufradin ya ƙare lafiya lau ba tare da samun canji ba, kuma sai ƙari ya zo a baya. Misali sai mu ɗauki sunan misali mu'minun, mu'minun, kaga haka ginin mufradin shi yake lafiya. To lokacin da zaka yi jam'i da shi ƙarin ya zo, amma ginin mu'min bai canza ba, sawa'un mansubi ne, majruri ne ko marfu'i. Idan ka ce mu'minuna, qad aflaha al-mu'minuna, qad aflaha al-mu'minu, mu'minu, mu'minuna, kaga ginin mufradin bai canza ba, sai ka samu ƙari na wawi da abin nan da nuni. Innal muslimina, innal muslima, mufradin shi kenan ku. Al muslimina, kaga ginin mufradin bai canza ba, sai aka samu ƙari na ya da kuma nuni. To shine yake nufi cewa kullu jam'in sahha fihi wahidu, duk jam'in da ɗayan sunan shi mufradin shi ya zama lafiyayye ne, thumma ata ba'da tanahi, bayan ɗayan ya ƙare ya cika, sai za'idu ƙari ya zo, farafuhu bil wawi wan nuni taba, za a yi masa rafa'a da wawi, nuni kuma na bin wannan wawi. Yanzu idan ka ce kad afla al mu'minun, al mu'minun a nan fa'il ne marfu'un, da me muka yi masa rafa'a? Bil wawi, saboda jam'i ne muzakkari salimi kuma jam'i sahihi. Amma menene hikima ambaton nuni a nan wurin?
Za ta zama iwadun an tanwini fil ismi al-mufrad. Mun fahimta? Mu'minuna suna mufradi zaka ce mu'minun, sai ka ce da shi tanwinul iwad a cikin nau'in tanwina da muke da su wanda za mu karanta su wani lokaci insha Allah. Mislu ka ce shajani da khatibuna fil juma'a, masu khutuba sun fusata ni a lokacin juma'a. Shajani da khatibuna, nan mahallu shahid khatibun, khatibun, mun fahimta? Khatibun, amma jam'in shi sai ka ce khatibuna. Me ya canza akan mufradin shi? Ba abin da ya canza illa karuwar wawi da nuni fil juma'a. Wa nasbuhu wa jarruhu bil ya'i. Jam'i muzakkari salimi idan za ka yi mar nasaba ko ka yi mar jarra, za ka yi shi ne da ya inda jami'il arabil arba'i, a wurin dukkanin larabawa masu tunƙaho da fasaha ko masu bin ƙa'idar larabci. Taqulu sai ka ce hayyin nazilina fi mina, hayyin nazilina, ka gaishe da mutanen da suke mina. Mun gane kalmar hayyi, ka ce mutum hayyakallah, ka gaida shi kenan gurin. Ibn Nasir ke cewa wa idza mararta fa hayya hayyi inhum azinu ilayka aw al manazil tardudi. Wa idza mararta, in ka wuce, fa hayya hayyi, ka gaida jama'ata, in humu, in ka same su a wannan wurin. Sai ta maka hayyin nazilina. Mun fahimta? Kaga ashe hayyi fi'lu amrin ne, ina fa'ilin shi mustatir wujuban taqdiruhu anta, annazilina maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi liya niyabatan an al-fataha li'annahu jam'u tashihi ko li'annahu jam'u mudhakkarin salimun. Mun fahimta da kyau? Amma ba zai kace annazilina maf'ulun bihi mansubun bil fataha kuma ce maka ina fatahan, kace ga tana kan nuni. Mun fahimta? Sai ce wasal aniz zaidina, shin wai ka tambayi Zaidu, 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 hal kanu huna, ko suna nan wurin? Sal shi ma fi'lu amrin ne, wa fa'iluhu mustatir wujuban taqdiruhu anta, sai an harfu jarrin مبني على السكون وحرك بالكسرة لالتقاء الساكنين، الزيدين مجرور بأن وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه جمع التصحيح. من فهمت هذا كيو؟ To baiti ne ya rage wani asin babi uku ko? Wa nunuhu maftuhatun id tudhkaru wan nunu fi kulli musanna tuksaru wa tasqutu an-nunan fil idafa nahaw ra'aytu sakin istirafa wa qad laqitu sahibai akhina fa'lamhu fi hadfihima yaqina. Sai ke cewa wa nunuhu, amma nuni ta musanna da kuma jam'i maftuha takan kasance da fata idh tuzkaru, yayin da za a ambace ta. Misali kace hayyin nazilina, sal an zaidina. Mun fahimta? Kad aflaha almu'minuna, innal muslimina wal muslimati. Mun fahimta? Al muslimina sai shi to zaka samu a musanna wa nunuhu maftuhatan iz tuzkaru wa nun fi kulli musanna, amma nuni a musanna tuksaru, kasra ake mata. Kun ga aka ce kenan ko jam'i muzakkari ko jam'i tasihi nunin shi fataha ake mata, amma nunin musanna me za mu mata? Kasra. Wa tasqudu nunani, nunun guda biyu duka suna saraya da nuni ta musanna da ta jam'i fil idafa, idan za mu yi idafa. Nahau kace ra'aitu sakini as-sirafa, na ga mutanen da suke zaune a sirafa. Sirafa sunan wuri ne. Kaga asalin shi sakini na, sakini na haka yake. To amma saboda za ka yi idafa dole sai ka shafe nunin wannan. Ko ka ce wa qad ra'aytu sahibai, Asalin shi sahibaini. To amma za ka yi idafa, ra'aitu sahibai akhina, sahibai akhina, na ga abokan dan uwanmu. Sai malam ya ce fa'alamhu, lalle ka san wannan fi hazfihi ma yaqina, lalle idan za a yi idafa sai a shafe nuni din, kamar yadda yake cewa misali tabbat yada abi lahabin, kaga ba tabbat yada ni abi lahabin ba, tabbat yada abi lahabin da abin da ya kama da wannan. Allah madaukin sarki mana muwafaqa. Ina ga sai mu shi ne wurin ko da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu da shi, wannan mun kuskure Allah ya ce mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kalli kaskar da kafirci da kafirai. Abin da ba za mu iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rasu, Allah musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ba mu da imani. Yan uwanmu da ba su lafiya gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙonka Allah ka ɗaukaka addinin musulunci kamar yadda ka alƙawarta, ko da waɗanda ba sa so ba sa so. Masu yunƙurin cutar da addinin mu na musulunci ko ina su a faɗin duniya, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su ta hanyar da ka ta dace. Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai ka ba mu ikon bin shi, ka fahimtar da mu abin da yake kuskure ka ba mu ikon kauce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana kamar ismul maqsur da aka yi. An ce da ismul maqsur.
Na'am. Na'am.
An ce da harkoki ba su canzawa.
Na'am.
A kowane yanayi ya samu kanshi ba za a harkar ba za ta zama ta an ganta a zahiri ba.
Kwarai.
Amma nan zai zama kamar mabani tun da bai canza ke.
Zai zama?
Mabani tun da bai canza.
A'a, ba bani ba ne, mu'rabi ne.
Tunda
Yana canzawa, canzawa ce ba ta yin tasirin da zaka iya ganewa. Shi mabani ai ba canzawa dama. In muka ce mabani zai zama mabani kuma zaka same shi a hali ɗaya, zaka samu harka a ƙarshen shi. Misali yanzu idan ka ɗauke shi mabni al kasari kamar amsi, duk yadda zaka samu tana nan a amsi. Idan mabni ne ala dhammi kamar haythu, ba za ka ce haytha ko haithi ba, kamar irin su munzu. Idan mabni ne misali al fathi ko al kasri kamar irin su haula'i, ka fahimta? To wannan ba su canza ba. Amma wannan ai idan ka tashi masa da irabin zai canza, sai dai irabin ne ya ce masa baya yin tasiri akan harufan saboda baya bayyana. Dan haka mu'rabi ne ba mabni ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum. Kamar lokacin da za a yi izafa ɗin nan, darasin da muka yi, za a yi sarayar da nuni.
Haka.
Kamar kalma raka'atai al-fajr.
Kwarai, raka'atay al-fajr.
Sai in ji wasu suna ta raka'atan al-fajr.
Raka'atanil fajr, raka'atayil fajr. Misali idan ka zo a matsayin ar-raka'atanil fajr sai dai ya zama sifa da mawsuf ba mudafun da mudafun ilayhi ba. A gane? Ar-raka'atanil fajr ya zama sifa da mawsuf. Amma idan zaka yi idafa sai ka sanar da wannan nunin, misali raka'atayil fajr. Haka yake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ya shafi darasin ba dai kamar bayanin da kamar na farko ne.
Haka.
Dangane da abin da ya shafi tauhidi.
Abin da ya shafi tauhidi.
Tauhidi. Na'am.
Na'am.
Malam, kafin in fara karanta duniya,
Haka.
tun da kake ba da labarin cewa mutum a kuma ambata mai sunan tauhidi aka yi, sai jina kyamar wannan kalmar.
Gaskiya ne.
Irin da aka tusa mana dama a muna karatu mana ma irin lokacin ana tusa mana irin wannan. Har ga Allah lokacin da mun zo nan garin a irin wannan ɗabi'a ne muka ita.
Kuma baka san
Ba karanta duniya sai na ji da an ko suna aka ambata na tauhidi, hakika har ga Allah haka abu yake, sai yanzu kawai inda aka tusa mana aƙida ba wa sani sai dole a bani na ko wani na gana karanta sai yanzu kawai bai da aiki. Amma da nan sun da duniya sai na ji duniya ba abin da nake so kuma kamar
wato wallahi malam ka gane su karan kansu muna fatan Allah shi da su, amma wallahi a duniya ba darasi mai daɗi kamar darasin tauhidi.
Gaskiya.
Wallahi malam babu shi. Amma na ga mai ibtila'in da ka samu, wallahi in ka ji ambaton sunna akan harshen su, to sunna alwala ce ko sunna sallah. Amma sunna da ke muƙabalantar bid'a ko kuma a matsayin sunna a buyar tafiyan alqur'ani da sunna hadisan manzo Allah ba sa san wannan. Na gaya maka mutum babban mutum wanda yake ana itibarin shi a matsayin malamai ke cewa wai su wa'annan mutane sun da mutane komai wai yanyan tauhidi, komai tauhidi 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 nan fa na cikin qul huwallahu, qul huwallahu shikenan fa ya isa. Wallahi malam ina zaune ki faɗin wannan. Kaga shi ya ma ɗauki al'amarin tauhidi da sauƙi, shi yasa a darasin mu ɗazu da yamma da muka yi na ce wallahi mutane ba su san miƙidarin tauhidi wanda Allah yake san al'umma su rayu akai ba.
na'am.
Ai ittifaqan mun sani dukkanin wasu kwamacala wanda ya gabata, misali wanda musulunci ya ja kunne akai. Ai ɗazu nake gaya muku cewa kafin musulunci ya hana mutum ya auri ɗiyar shi ta cikin shi, kafin musulunci ya hana mutum ya auri matar baban shi, kafin musulunci ya hana mutum ya sha giya, kafin musulunci ya hana mutum ya yi caca, kafin musulunci ya hana mutum ya ci mushe, kai kafin musulunci ya hana mutum ya yi kisan kai, dukkanin kaba'ira kafin musulunci magana kansu, maganar tauhidi ya fara. Yayi hani akan shirka da ya ce wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, sai ce wa rujza fahjur. Haka Allah ya magana akai. Amma wai ka sabo da an ce mutum tauhidi ce, to wai tauhidi menene fa? Wai alwujud wal qidam wal baqa wa kaza wa kaza, shikenan shi kai tauhidi a tane shi. Wannan kuskuren fahimta ne. Wallahi malam, duk mutumin da ya karanta tauhidi, wallahi malam, ba darasi mai daɗi kamar shi. Kuma na sha gaya muku cewa in ka karanta tauhidi, wallahi in ka karanto alqur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, ba ka samun aya ko guda wadda ba ta da alaƙa da tauhidi. Ko da kai tsaye ba ta yi magana akan tauhidi ba, to sai ka samu alaƙa matina tsakanin ita da tauhidi. To amma muna fatan Allah madaukakin sarki shi da su. Eh, Allah mana mafaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.